Wato idan fa ka ji ana wane ba banza ba. Eh, idan ka ji ana wane, to wanan nan fa ba banza ba. Wannan asiri ne wanda ya danganci mallaka. Ita kuma wannan mallakan ba kamar sauran kowacce ba ce ba. Ka san shi mallaka, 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 mallaka ta yi yawa. Kowa mallaka, mallaka. Wannan mallaka ce ta daban. Eh, wannan mallaka ce special. Ba kamar kowace mallaka da kuka saba ji ba. Saboda ita wannan mallaka ce wacce ita ana yin ta ne kawai ga mutumin da yake son ya auri budurwa. In bazawara kake nema, to ga mutumin da za ka auri bazawara. Eh, idan ma mata gare ka, to duka dai wannan aiki ne wanda yake yana da kyau a ce mutum ya yi. Idan budurwa kake nema, to kamar idan misali kai ka tabbatar da a cikin zuciyarka kana son ka aure ta ne. To idan kai mata wannan mallakan, idan za ta keta maza dubu ta wuce, ba wanda ya isa ya tare ta ya ce yana son ta. Saboda za a cire wani duk abin da ya danganci so ma a cikin rayuwarta za a cire shi. Ba wanda ya isa ya ganta ya ce yana son ta sai kai kaɗai, kuma duk duniya ba wanda za ta so sai kai kaɗai. Sannan kuma duk duniya ba wani namiji wanda zai iya ganta ko ya ɗan ma ji ɗan shauƙi ko ya ɗan ji yana ɗan son ta a cikin zuciyar shi, ba mutum. Wannan dai mallaka ce wacce mai rikitarwa ce, mallaka ce wadda za ta hana mace aure har abada in dai ba kai ka aure ta ba. Saboda haka ne ya saka muke son mu tabbatar da shi wanda za mu ba ya tashi auren kuma da gaske auren nata zai yi. In sha Allah wannan mallaka ce mujarraban nan take a cikin sauƙi, cikin minti 30 ta kama wanda muke so. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu ko ku yi mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani. In sha Allah wannan mallaka ce a kula.